Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganganu na marasa na ƙazanta a cikin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙen da ake, inda mutane masu sani ya kamata suna jin kaɗe-kaɗe. Wani waƙar in ka ji, wala ba ka so a daɗa maimaita ta a gidanka ba. Maganganun soyayya, maganganun sifanta jikin mace, maganganun zina, maganganun luwaɗi, maganganun neman maza, duk wani ƙazanta da datti da ka sani duk akwai. Yanzu wannan waƙa da aka yi a garin nan, wannan bawan Allah da ya zo ya waƙa ake ta da ƙura a garin nan. Yanzu musulmi ya kamata ya wani abu? Dan musulmi wanda ya tashi a cikin musulmi. Waƙoƙi na tada sha'awa, na fitina, yara ƙanana suna koya. Yarinya budurwa ta zo ta sunkuya, wai saurayi yana sosa mata gadon bayanta, ana sosa a sosa. La ilaha illallah. Balagaggiya, balagagge, kuma wai ba za a yi magana ba, mutane sun kama baki sun yi shiru. Wajibi ne mai wani abin ya gaggauta tuba a matsayinsa na musulmi muke mu'amala da shi. Kuma ba shi kaɗai ba, da wanda za su yi nan gaba, da wanda suka yi a baya, da wanda suke shirin yi. Allah ya saka wa hukumar tace fina-finai ta Kano da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi da suke ta ƙoƙarin su bi su kare tarbiyyar Kano, addinin Kano, musulunci da tarbiyyar mu. Kuma wajibi ne mu taimake su wallahi. Idan sun yi ba daidai ba muna sukan su, in sun yi daidai kuma mu taimake su. Mu daina bari ana yaƙar su. Musulunci suke taimaka, tarbiyya suke taimaka, addini suke taimaka. Yara suna ta faɗuwa wa da neko da jarabawa, amma duk sun iya waƙa. Yanzu yanzu duk sun haddace waƙa, kai ka ce allo aka rubuta musu ka haddace ta. To aje ma ana ta jin waƙoƙin, har kuma a zo ana koya mutane batsa. Idan 'yan Indiya sun yi ko 'yan Amerika sun yi, ba mu da ikon mu same su, ba 'yan garinmu ba ne, ba 'yan addinin mu ba ne, ba 'yan kaza ba. Amma dan harshen mu ya zo kuma zuba ido mu shiru, ba za a faɗakar da shi ba, za mu yi nasiya ba. A'a, ba daidai ba ne. Kuma duk wanda yake taimakon mai barna da yaɗa barna, wallahi shirya gamarsa da Allah. Lokaci ne za ku yi ku gama. Wanda ma ka ba da gudunmuwarka lokacin da aka yi barna, aka yi abu ba daidai ba, ka fito kai bayanin ba daidai ba ne, Allah kuɓutar da kai da al'ummarka. Duk wanda ya ba da goyon baya, ko a ɓoye ko a fili ko a zahiri, ko ya amfani da kujerarsa ko sarautarsa ko mulkinsa ko wani abu, ya shirya kabarinsa da gamuwarsa da Allah. Allahumma fashhad, ya rabbi ka shaida. Sani ya ku yan uwana, jin kiɗa da waƙa yana haifar da mutuwar zuciya. Duka wani abin da na faɗa daga cikin littattafan malamai ne na ciro shi. Ana sifanta tsiraici, ana sifanta sha'awa da waƙa, da jin kiɗa da waƙa yake tada mutum sha'awa. Al'umurul jinsiyya allati tusiru ash-shahwa, al'amura na zina, na neman mata, tayar da sha'awa musamman ga matasa, a zaburar da su akan alfasha da zina. Kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙen nan da suka yaɗu a gidajenmu da wayoyinmu suna kashe zuciyar musulunci da dukkan tarbiyya ta musulunci. Ibn Mas'ud ya ce ku sani kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe nan yana sababa munafurci, yana tsirar da munafurci a cikin zuciyar musulmi. Ibn Abbas ya ce yumbitun nifaqa fil qalbi, kamar yadda ake zuba wa ƙasa ruwa tsiro ya fito ta tsirar da shi, kamar yadda imani yake ainihin wato ƙarawa bawa karsashi, ƙur'ani yake ƙarawa bawa imani, zikirin Allah yake ƙarawa bawa imani a zuciya, to jin kiɗa da waƙa kuma yana ƙarawa bawa munafurci da nisantan Allah a cikin zuciyarsa. Ibn Qayyim ya ce wani mutum ɗaya bai taɓa sabawa da jin waƙa da kaɗe-kaɗe ba illa wa nafaqa qalbuhu, face sai zuciyarsa ta zama munafikar zuciya. In ji Ibn al-Qayyim ga larabcin, wa ma'tada ahadun al-ghina'a illa wa nafaqa qalbuhu wa huwa la yash'uru. Matukar mutum ya saba da jin kiɗa da jin waƙa, kiɗa waƙa kiɗa waƙa, face sai ya wayi gari zuciyarsa ta zama munafikar zuciya, bai sani ba, in ji Ibn al-Qayyim. Da ya san yaya haƙiƙanin munafurci yake, wallahi da zai buɗe zuciyarsa da ya ga munafurci dinkim a cikin zuciyarsa, inji Ibn al-Qayyim. Ya sake cewa ba a taɓa haɗa son kiɗa da waƙa da kuma son Alƙur'ani a cikin zuciyar mutum ba.
Abun nan guda biyu, matuƙar mutum yana son kiɗa da waƙe-waƙe, to ba zai so jin Qur'ani ba. Haka kuma matuƙar mutum yana son ya rinka sauraron Alqur'ani, to kuma zai so kiɗa da waƙa ba. Ibn Qayyim ya faɗa, ga larabcin: fa innahu majtama'a fi qalbi abdin qattu mahabbatal ghina'i wa mahabbatal qur'an. Matukar mutum ya rungumi jin kiɗa da waƙa, ko a mota, ko a falo, ko a shago, ko a ofis, ko a ina, to za ga kuma baya sauraron Qur'ani, kuma bai damu da Qur'ani ba. Babu asara da bala'in da ya wuce mutum musulmi baya sauraron Qur'ani. To wannan kadai ya isa mutum bala'i. Yace kuma dole ne ɗaya ya kori ɗaya, ko dai Qur'ani ya kori waƙa, ko waƙa ta kori Qur'ani. Haka annabi, haka Ibn al-Qayyim ya faɗa. Yace mun gani da idan mu a zamanin mu yanda Qur'ani yayi nauyi ga wasu mutane da ba su da aiki illa jin kiɗa da waƙa. Qur'ani ya zama musu mai nauyi, kai ba sa iya sauraron Alqur'ani. Da an kunna sai kaji ana kashe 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 kashe, ba za su iya saurara ba. Amma in kiɗa ne za su ji kiɗa, za su ji waƙa. Yace ba sa amfanuwa wa adamu intifa'uhum bima yaqra'u al-qari'u, ba sa amfanuwa da abin da mai karanta Qur'ani yake karantawa. Yace ba za ka taba ganin alamar tsoron Allah ko zuciyarsa ta motsa kwata kwata ba in dai ana karanta Qur'ani. Amma fa idza jaa al-ghina'u, in waƙa ce, yanzu yanzu zaka sun nutsu, ba sa so ana surutu saboda suna jin kiɗa da waƙa. Haka Ibn Qayyim ya faɗa. Babu tsoron Allah, babu takawarsa, sai san a daɗe ana yi. Ibn Qayyim yake cewa duk mai kiɗa da waƙa zai iya kwana yana jin kiɗa da waƙa, amma ba zai iya kwana yana jin Qur'ani ba. Da yana fara jin Qur'ani, gengedi zai kama shi. Ballantana ya ɗauki Qur'ani ya buɗe ya karanta, tunda yana da kiɗa da waƙa a cikin wayarsa, ai shikenan. Yau kuma abin da ke faruwa, idan mutum yana aiki kawai sai kunna kiɗa, sai sa ya fesa a kunnensa, sai yayi awa 5 yana jin kiɗa da waƙa, ya manta ana rubuta masa alhaki. Yau fa ko tafiya mutum zai mai nisa, kawai sai ya saki sauti a motarsa. Yau fa ko wani mutum aiki yake a ofis, kawai sai kunna. Yau fa ko a kasuwa ne, a shago, sai a kunna. Yau in an zo a kasuwannin mu, shagunan mu, ba za ka ji wa'azi ko Qur'ani ba sai kaɗan daga cikin shagunan mu, sai dai kaɗe kaɗe da waƙe waƙe. Yau fa saboda tsabar ɗaurewa ƙarya gindi da yaɗa fitina a cikin al'umma, haka kurin mutum zai zo babban titi irin wannan, sai ya fitar da ƙatuwar talabishin, sai ya ɗora ta akan ƙarfe, sai ya rinka kunna fina-finai, almajirai suna zuwa suna kallo. Da in ana bol ne ake, amma yanzu fima-fiman da ake gudun su kar a bari yara su kalla. Wallahi a titi, wallahi yaro za a aike shi sai kayan miya, sai tsaya na kaza, ko yaro za a aike shi ko kaza, ko babba ma sai ga yayi fakin yana kallo. A titi za ku rinka gani a yi kiɗa, a yi waƙa, a bayyana 'yan mata su bayyana tsiraici, su rungumi juna, su sumbanci juna, kowa yana kallo. Ba a tunanin Allah yana gani. Kuma kun manta da wannan abun, kuma kuna tunanin cewa muna cikin wahala, kuma ana cewa muna cikin matsi, kuma ana cewa muna cikin kunci, amma mun manta da fusata Allah da muke a cikin mu'amalolinmu da ayyukanmu. Ibn Qayyim yake cewa shi yasa zaka suna fifita jin kiɗa da waƙa sama da sauraron Alqur'ani. Yace wallahi kaɗan ba za ka taɓa samun wanda wato yake a rayuwa ya fitinu da jin kiɗa da waƙa ba, face wallahi shi yafi kowa kasala akan zuwa sallah. Kuma in dai mutum ya rungumi harkar kiɗa waƙa, to za ga wallahi za ga yana da rauni akan sallah, musamman sallar jami'a masallaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu masifar da ta wuce masifa kuma mutum ya zo yana bautawa Allah da kiɗa da waƙa. Akwai wanda su kuma bautar Ubangiji shine su daki ganga, ai waƙa a jijjige, wannan kuma da shi ake bauta Allah. To wannan musiba kullal musiba. Suna fita hayyacinsu yayin da suka ji waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗen nan sama da yadda suke fita hayyacinsu idan an karanta Qur'ani. Wani mawaƙi ya ce: tuliyal kitabu fa atraqu la khifatan lakinnahu itraqu sahin lahin. An karanta Qur'ani sai ga sun kifa kai haka kamar tsoron Allah ne. Ina ba tsoron Allah, sun fi son kiɗa da waƙa da gangunan suke bugawa sama da su ji Qur'ani. Inda haka ne da sai su kunna Qur'ani su ji. Yace idan aka kunna waƙa da kiɗa, yadda ka san jaki yana zaburma, yana zambar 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 zambar, saboda an kunna kiɗa da waƙa. Yanzu haka kawai fa mutum zai buɗe talabishin a gidansa, kawai za a kunna tasha ne kawai, rawa ne kawai wasu suke, ana kiɗa suna rawa kawai. Ya karye na sai ga mutum tun yana tsaye yana nadewa, yana nadewa, yana nadewa, sai ya je har ƙasa, ya daɗa tasowa, ya yi ɓangaren dama, yayi yayi yayi, ya dawo. Wallahi wata rana ina tafiya na ga wani yaro almajiri a bakin titi, malam, yana irin wannan rawa. Almajiri mai allazi wahidin yana wata irin rawa yadda ka san wani ƙaramin arne ne. A ina ya ji? A gidan uwar gidansa. A ina ya ji? A shagunan da ake sawa. A ina ya ji? A gidan rediyon garinsu. A ina ya ji? A waya, a waya, a waya, a waya da yara yau suke kallo. Wani maza ne sallah, wani nau'in saka hula kaga irin su yaran mu suke sawa, nau'in saka wanduna kaga irin su yaran mu suke sakawa.
Riguna irin su yaran ga mutum yana tafiya yana magana irin na mawaka, ana mamin, ana wani wane ne, la ilaha illallah. Yan mata sun canja sifarsu, sun canja tarbiyyarsu ta addini. Yar musulmi amma ta fita daga sifa ta islamiyya. Ka je ka ga yadda suke idan ana bukukuwa malam, har da tsofaffi da ta ake zo ana taron biki su suna rawa. Wai a kira uwar ango ta zo ta yi rawa, uwar amarya ta zo ta yi rawa. Habba ummata Muhammad, habba, wallahi ba tarbiyyar musulmi ba ne, ba haushe ba fulatani ba, ba ta mu bace. Da mutuncinka da darajarka wai 'ya'yanka za su yi aure, a kira ku taro, za a yanka kek, a kunna kiɗa, 'yarku ta zo tsirara, a kunna mata kiɗan ango da amarya daban, tana kada jiki kuna kallo. Sannan a gama kuma a zo a ce a sa na uwar miji da uban miji ko na uwar.